Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Gobe na kashi na 32. Daga ina kike? Ni dai ban iya bashi amsa ba, domin har yanzu ban gama dawowa daidai ba. Wai ina kika fito ne? Aiki. Aiki da waɗannan kayan? Wando ne fa a jikinki da riga. Na ɗan kalli jikin nawa, ruwan da ya jiƙa ni ya sa tufafin sun ɗan kama jikina. Kar ki sake saka su daga yau. Idan ba za su bari ki sa tufafinki na Hausa ba, to ki daina aikin. Ba shawara nake baki ba, umarni ne. Ya faɗa yana ɗaga min hannu, fuskar nan tasa a haɗe kamar ba shi ba. Ahmad. Hannunsa ya kai ciro cingam ɗin daga bakinsa, sannan ya nufi windo ya jefar da shi yana ci gaba da yatsa na fuskarsa. A yi tun farko ma bai kamata ya ci cingam ɗin ba, ko da ba ita ta aji ba, balle kuma ya fito ne daga hannun macen da babu ta biyunta a gurinsa gurin tsana. Yawun bakinsa ya tofar ta windon, Yunusa dai bai ce mai komai ba bayan kallon da ya bi shi da shi, sannan ya fice. Haka ya wuni yana tofar da yawu kamar wani mai sabon ciki, yana ta jin haushin tauna cingam ɗin da ya. Daga bisani ya koma jin haushin Siyama, wacce ta buƙaci a masa abin. Kamun jin haushinsa ya koma gurin Yunus, wanda shi yake ganin ya biye mata. Bayan sallah azahar Yunus ya shigo ofis ɗin, ya sanar masa cewa baƙinsa sun iso. Amma Ɗahiru ya zo? No, yana dai kan hanya. To ya za mu yi communicating da su? Kar ka damu da wannan, yanzu dai ka je ka gaisa da su. Bayan haka ya fice, Ahmad ya ɓata minti 5 yana zaune, sannan ya nufi freezer da ke ofis ɗin. Ya buɗe ya ɗauko sweet, ya sa ta a bakinsa, don ya san ba zai je can yana ta tofe-tofen yawu ba sai ka ce mai sabon ciki. Idan ma bai sha alawar ba, to tashin zuciyar da yake ji ba zai bar shi ba. Sai da ya ɗauki rigarsa ya saka sannan ya nufi ɗakin taron. Yana shigowa suka miƙe tsaye tare da bashi hannu suka gaisa. Da harshen Nasara ya fara musu barka da zuwa, duk da ko ya san ba lalle ne a ce suna jin wani abu ba bayan welcome da kuma gaisuwar. A gurin da ya saba zama ya nufa ya zauna. Yana ƙoƙarin ciro wayarsa daga aljihu aka turo ƙofar ɗakin. Yunusa ne ya shigo, Halimatu kuma na biye da shi. Sai ta tsaya daga jikin ƙofar har sai da Yunusan ya mata iso. Wani irin buga zuciyar shi tai, duk sai ya ji ransa ya ɓaci. Sai dai ba damar ya nuna hakan tunda a gaban mutane ne, dole ya haƙura ya shanye. Sai dai yana mamakin abin da ya kawo ta ɗakin taron. Takawa ta fara yi, tana juyawa ya arba da mazaunanta, sai ya saurin rintse idonsa duka biyu. Can kuma ya buɗe ɗaya, yayin da ɗayan yake a maƙale a rufe. Sai kuma ya saurin rufewa yana jan tsaki a ransa. Bai buɗe ba sai da ya ji ta fara magana da su, alamar ta juyo kenan, sannan ya buɗe idanuwan nasa. Kallo ɗaya ya mata ya ga yadda kayan suka karɓi jikinta, sai ya ɗauke kai. Har aka yi meeting ɗin aka gama bai bari ta san yana kallonta ba, ba ma ita ba, ko Yunusa da ke kusa da shi ba zai iya gano cewa yana kallonta ba, domin ta ƙasa-ƙasa yake kallonta, irin dai kallon munafukai. Bayan sun gama ta buƙaci fita, sai Yunusa ya nemi ya rage mata hanya. A take Ahmad ya karɓe hana shi, yana ta mamakin shishigi irin nasa. Bayan ta fice ya taɓe baki, ya tashi ya fita daga ɗakin taron. Ofis ɗinsa yana ƙara jin ɓacin rai na kama shi. Ya zauna a saman kujerarsa ya rufe laptop ɗinsa, sannan ya fito daga ofis ɗin, ya nufi gurin motarsa da sauri. So yake ko da ruwa zai sauko ya zama yana gida ne, don ko banza yau ai ranar birthday ɗinsa ce. A hankali yake tuƙinsa, sai dai kamar yadda ya kusan zame masa ibada, kallon gurin da mahaukacin ne yake zama kullum, saboda abincin da Halimatu take bashi. Shi ya sa shi kallon wajen ma a yau. Yana tunanin yau kan ba za ta tsaya bashi abinci ba, tunda ta fita tana sauri ne, kuma gashi garin har ruwa ya fara sauka. Ga mamakin shi sai ya hango ta a gurin tare da shi. Da farko ya ɗauka ko wani abu ne mai kama da wasa, daga baya ya fahimci kokawa ce suke, wanda bai san dalilinta ba. Ashe dai matan nan ba ta da hankali, dama can ba ta yi kama da masu hankali ba. Ya furta, sannan ya ɗan ƙara motarsa wuta, sai ya sake kallon su da kyau, ya fahimci lallai dai faɗa suke. Sai kawai ya faka mota yana kallon yadda mahaukacin ya kai mata duka, kamin ya hango mahaukacin ya makure ta har tana neman taimako. Ci gaba ya da kallon su, har sai da ya fahimci da gaske mahaukacin nan zai kashe ta ne. Sannan ya yunkura ya buɗe motar. A take wata zuciya ta hana shi, sai kuma ya fara tunanin ai shi mutum ne ba kamar ita ba, ba zai iya kallo a yi kisan kai ba. Cikin sauri ya fita daga motar ya nufi inda suke. Ya fara dukan mahaukacin ta baya, har Halimatu ta samu sa'ar kuɓucewa a hannunsa, ta koranta a nakare. Sai faɗan ya dawo tsakanin shi da mahaukacin.
Daga shi har mahaukacin sai aka rasa mai hankali, kowa sai kaiwa kowa duka yake. A cikin rashin sa'a mahaukacin na ya naushi idon Ahmad. Aiko a take ji kalar garin ta canza masa. Bai san lokacin da wani ƙarfi ya zo masa ba, ya sa ƙafafuwansa ya buge ƙafafuwan mahaukacin, sai gashi ya faɗi ƙasa. A take Ahmad ya samu ya ranta a nakare, yana dafa da idon nasa ya nufo motarsa. A rikice ya buɗe ya shiga, saboda wani azababban zafi da idon ke masa. Aiko ya fusgi motarsa a 360, yana dafa da ido ɗaya, ido ɗaya ne kawai yake gani da shi. Da hannu ɗaya yake tuƙa motar, yayin da ɗaya hannun nasa yake dafa da idonsa. Wani zafin bala'i idon yake masa, ga ruwan da aka kama kamar da bakin ƙwarya, har baya iya gani da kyau saboda ƙarfinsa. A dole ya faka motar tasa a gefen titi, a hankali ya ɗauki hannunsa daga idon da ke masa wani mugun zugi. Jiya idon nasa ya cika da wani abu mai kauri, shi ba hawaye ba, ba kuma jini ba. Sai dai da ya duba hannun nasa sai ya ga ashe jinin ne kuwa. Shi ne ya cika masa ido har baya iya gani. Limshe idanuwan ya yi duka, yana sauraron yadda zugin yake shigar masa har cikin kansa. A rufe da idon ya sa hannunsa aljihu ya ɗauko wayarsa, sai a lokacin ya ƙoƙarin buɗe idon ɗaya, ya duba iPhone ɗin nasa, wacce ta gama ɗaukewa ɗib sakamakon ruwan da ta sha. Ba wayar kaɗai ba, tufafin jikinsa ma sun gama jiƙa seat ɗin motar, balle kuma wayarsa. Iskar bakinsa ya busar, yanzu bai san yadda zai iya kira Dr. Nura ba, balle ya ji idan yana gari ko yana asibiti ko kuma gida. Dama can tsarinsa bai yadda wani likita ya duba shi ba, sai family doctor ɗinsu, domin ya yarda da aikinsa 100%. Ba ma ita ce mahaukaciyar ba, ni ne mahaukacin. Ta ya zan shigar mata faɗa? Faɗan ma da mahaukaci ɗan uwanta. Matar da ta kashe min yarinya. What is wrong with me? Ya faɗa yana jin haushin abin da ya aikata. Bata ma ko tsaya ta duba ni ba, sai kawai ta gudu. Idan ma kashe ni zai yi, ita dai ta tsira. Mahaukaciyar banza kawai. I hate her. Ya sake faɗa cikin fusata yana cizon bakin shi. A gurin ya tsaya har sai da ruwa suka ɗauke gaba ɗaya, sannan ya ƙarasa tuƙin zuwa gida, kamin ya isa har wani jiri yake ji a cikin kansa. Ai ni mutum ne, bai kamata ina gani a kisan kai ba, shi yasa na taimake ta. Amma yanzu na gano matan nan baƙin ciki na take so, so take ta illata ni bayan ta kashe min ya. Bai kamata ma na barta tana aiki a kamfani na ba. Shi kaɗai yake ta magana da kansa har ya faka motarsa a harabar gidan. Yana ƙoƙarin buɗe motar ya fita ya tambayi kansa, ko ma me ya kai na faɗa da mahaukaci? Da mahaukaci da mahaukaciya suna faɗa, ni me ya kai ni ciki? Bayan ya fito daga motar sai ya bawa kansa amsa, ƙaddara. Ɓangarensa ya wuce, yana shiga ya fara ziyartar banɗaki ya wanke fuskarsa. Ya saka tissue yana tare jinin a hankali, sannan ya dawo ɗakinsa ya ɗauko ɗaya wayarsa da ke gida, yana ƙoƙarin kiran Dr. Nura. Hasara nawa ta saka ni a yau? Ta saka na jiƙa tufafina, ga ido na ɗaya, ga phone ɗina. Wani irin haushinta ne ya ƙara cika masa zuciya. Sai da ya tabbatar da Nura na asibiti, sannan ya canza tufafin jikinsa ya ɗauki key ɗin wata motar ya fice, ba tare da ya leƙa ɓangaren Hajiya ba, don baya son ya tayar mata da hankali. A asibiti babu irin dariyar da Dr. Nura bai masa ba. Kai kuwa me kai ka raba faɗa da mahaukaci? Ai gashi nan an baka tukuici. Oh doctor, you make me hate her more. Wai wace ce wannan ne? Wata mahaukaciya ce mai ruwan masu hankali. Ya faɗa yana haɗe fuska babu annuri, can kuma sai ya murmushi. Kai, amma ita ma fa ta ji wuya, ba da wasa ba ya more ta. Daɗi ya ji tunda ita ma ta ji wuya, amma maganar Allah shi ya fi kowa shan wuya, tunda ba shi ne ya ja faɗan ba. Bayan dokta ya duba idon nasa ya bashi magani na sha da na shafawa, ya kuma faɗa masa yadda zai kula da idon. Sai ya dawo gida, ya shiga ɓangarensa ya kira Yunusa. Yauwa Yunusa, akwai wani mahaukaci da ke kusa da kamfaninmu, daga hannun dama gurin wani shagon kwano. Za ka iya gane shi? Sai da Yunusa ya ɗan tunani sannan ya amsa masa da yes, na gane shi, ai kullum nan yake zama. To ka sa a ɗauke shi a kai shi gidan mahaukata. Why? Why? In baka umarni ka tambaye ni why? Ya faɗa a fusace, kamar Yunusan ba abokinsa ba ne, saboda yau yana cikin zafin kai. Bayan ya kashe wayar ya je gaban madubi yana duba idon nasa. Idon ya yi kwanciyar jini a ciki, ga ɗaya gefen nashi ya kumbura sosai. Abinka da farin mutum, har wani jagurin yi. Ina zaman zamana ta ja min masifa. Ya ƙarasa magana da tari sai jini ya biyo baya. Dama haka yake yanzu. Da ransa ya ɓaci sai ya faɗa tarin jini da ciwon ƙirji. Dole ta nufa ya yi aman jini ba ɗan kaɗan ba, don shi kansa sai da abin ya tsorata shi.
Har yana zargin wataƙila saboda ruwan saman da ya dake shi ne shine ya ƙara haɗe masa. Wanka ya sannan ya dawo ɗakinsa ya sha maganinsa ya kwanta. Sai ƙarfe 4:21 ya farka. Sallah ce abin da ya fara gabatarwa, sannan ya duba idon nasa kamin ya nufi ɓangaren Hajiya. Aiko tana ganin sa hankalinta ya mugun tashi, musamman idon nasa wanda ta hango shi da jan jini a ciki. Me ya same ka, gwarzo? Hadarin nan ne da ya taso ina ƙoƙarin shiga mota, sai ƙasa ta shigar min ido. Ƙasa? Wannan ba ƙasa ba ce. Hannu ne, ga kwanciyar shi na a idonka. Ka gani ko? Shi yasa ba na son kana zuwa kana daɗewa a waje. Na sha faɗa maka da kun gama aiki ka riƙa dawowa gida. Na san halinka da zuciya, wataƙila ka je ka bugi wani ya rama. Hannunta ya kama yana ƙoƙarin zaunawa da murmushi a fuskarsa. Haba Hajiya, ai na girmi wannan. Wallahi ƙaddara ce kawai wannan, amma insha Allahu ba zai sake faruwa ba. Bari na kira Dr. Nura. Na je gurinsa har ya bani magani kuma ya duba idon. San bata yarda ba, har sai da ta kira shi da kanta ta yi masa magana, kuma ya tabbatar mata da cewa ya duba shi, sannan hankalinta ya kwanta. Sannan daga yau ba za ka je aiki ba, sai nan da sati ɗaya. Da sauri ya kalli Hajiya yana sakin baki. Amma Hajiya, kin san dai babu abin da zai wakana a gurin nan sai idan ina nan. Doka ta ce wannan, ta faɗa fuskar nan babu alamun wasa. Yaro baka san ciwon kanka ba, sai idan an nuna maka abu ka ce wai kai ba yaro ba ne. Sai ya rasa abin da zai ce mata. Ba zai iya karya dokarta ba, kuma ba zai iya fashin zuwa aiki ba. Zai da yi amfani da baƙin gilashi ya rufe idon nasa. Idan an yi magariba ka kwanta, kar ka tashi sai an yi isha. Zan dafa maka karas da alayyahu da wake yanzu, su ma suna gyara ido. A dole dolen sai amsa mata da okay. Ta tashi ta shiga kicin da zummar ɗora masa girkin. Shi kuma ya bi ta da kallo yana ta tunanin ran da Hajiya za ta yarda da cewar ya girma, ya san ciwon kansa. Halimatu. A hankali na kalle shi, fuskarsa a haɗe take san babu alamun wasa a umarninsa. Na sani ba lalle ne su yarda su canza min aiki ba, balle kuma har su yarda na riƙa saka wasu tufafin na daban. Ahmad ba zai mun wannan lamunin ba, ko a da, balle a yanzu da ban sanya na baro shi ba. Ba laifi ya nuna min kulawarsa, tunda har ya taimaka min. Ba dan shi ba wataƙila da yanzu na zama gawa, domin ba kaɗan ba Kabir ya makure ni. Tunani nake ta yi ni kaɗai ina shafa wuyan nawa da har yanzu yake min ciwo. Amma za su iya cewa ba za su yarda na daina saka kayan ba. Sai ki daina aikin. Idan na daina, da me zan kula da kaina? Kamun na samu wani aikin abu ne mai wahala, kuma ka san ba ni da mai taimako na a yanzu sai Allah. To sai ki samu miji ki yi aure, ki riƙe Namra da Amal, Aiman da Adnan kuma ki maida su gurin babansu. Kai tsaye ya faɗa min maganar nan ba tare da ya kalle ni ba. Wani irin kallon mamaki ne masa. Ban yarda daga bakinsa kalaman suke fitowa ba. San ban yarda Abdallah ne ba. Ta ya zai min wannan maganar? Me yake nufi da ni? To sai ki fitar da miji ki aure. Kalmarsa sai maimaita kanta take a cikin kaina. Kalmar ta min nauyi, Abdallah. Tana ƙoƙarin sawa na rikice. Ban gane komai ba. Ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ya kalle ni ba ya ce, har gobe ina son ki. Har gobe ina kishin ki. Har gobe ina tausayin ki. Ki saka wannan a zuciyarki. Kuma wannan ƙaddara ta ce, zan mutu da son ki. Na sani kuskure ne na so matar yayana bayan ya rabu da ita. Sai dai son ki ya daɗe a zuciyata tun kamin ki auri ɗan uwana. Ki riga kin lalata komai, Halima. Hajiya ta yi min katanga tsakanina da ke. Har da aure na? Na tambaya muryata na rawa, idanuwana kuma suka soma aikinsu. Ta ya kike tunanin samun farin ciki a auren da uwa ba ta so, dan uwa baya so? Da wani irin ido za mu kalli al'amuranmu? Zan mutu da ƙaunarki, Halimatu, wannan ita ce ƙaddarata. Ban taɓa jin abu mara daɗi irin na yau ba. Abdallah bai taɓa faɗa min wata baƙar magana ba irin yau. Gaba ɗaya sai na nemi farin ciki na da kuzari na na rasa. Wani irin baƙin ciki ya cika min zuciya. Sauke ni a nan. Na faɗa ina kawar da fuskata. Ba musu ya faka motarsa a gefen titi, ni kuma na buɗe na fita. Ina jin jikina babu ƙwari kamar zan faɗi. Shi kuma yawan motarsa ki ya gaba, ya bar ni a gurin a tsaye ina hawaye. Shi yasa ya daina kula ni? Me yasa na auri Abdulhamid tun farko? Me yasa tunanina bai bani Abdullah ba sai a yanzu? Me yasa kaddara take min haka? A lokacin da ya kamata in ji daɗi sai wata matsalar ta sa ni a gaba. Gaba ɗaya ban san jin daɗi ba a rayuwata. Na faɗa ina fashewa da kuka, ruwa kuma na ta dukan kaina. A ƙasa na fara tafiya, dama tazarar da ke tsakanin inda ya sauke ni da gidanmu babu nisa sosai. Tun ina tafiya ruwa na sauka da ƙarfi har suka rage.
Ban daina tunani ba, ban kuma daina kuka ba. Ruwan da ke sakowa ne ya taimaka min wajen ɓoye hawayen da nake, saboda yana dukan kaina ne. A lokacin da na shiga gida, kowa yana ɗaki a fake. Kai tsaye na nufi ɗakin mama. Ban saba shiga ba sallama ba, amma a yau haka na shiga babu sallama. Ban ma ko tsaya kallon wa ke falon ba, waye baya ciki. Ɗakin mama na shiga, na cire tufafin jikina, na ɗauki zaninta na ɗaura. Tana ta kallo na da yadda nake motsa jikina babu kuzari. Lafiya kike yau kuwa? Ni ma ban sani ba. Ko lafiya nake ko ba lafiya nake ba, ban sani ba. Na amsa mata ina hawaye. Me ya faru? Jiyowa ne na kalle ta. Mama, ni ce babba a cikin 'ya'yanki. Ya kamata na zama mai hankali da tunani ko da hangen nesa, amma duk ban zama ba. Zauna ne a kusa da ita, na kai jikina kan cinyarta na kwanta ina kuka. Faɗa min matsalarki, me ya faru? Mama, Abdallah ya faɗa min a yau ba zai aure ni ba. Murmushi tai, Halimatu kenan. Dama ta ya za a yi Abdallah ya aure ki, bayan ɗan uwansa ya aure ki, kuma ɗan uwan nasa ma yana nan a raye? Mu ma ai ba za mu bari ki aikata wannan kuskuren ba. Domin ni na san ƙiyayya da gaba ce za ta shiga tsakaninsu, wanda mahaifiyarsu ba za ta so hakan ba. Amma ba haram ba ne. Ke kika san wannan. Abubuwan da yanzu al'adar mu ta mayar da su haram saboda kunya da gudun samun saɓani ai suna da yawa. Kin yi kuskure, Halimatu. Da dai tun farko ne kina da damar da zaki zaɓi Abdullah ko Abdulhamid. Amma biki ba. Tun farko Abdullah ya kamata a ce kin aura. Na kuma nuna miki haka, amma kika kasa ganewa. Mutumin da bai taɓa kyamar 'ya'yanki ba, bai taɓa nuna gajiya da taimakonki ba. Shi ne mutumin da ya kamata ya zama abokin rayuwarki tun farko. Dagowa ne na kalle ta. Amma wani abu bai taɓa shiga tsakanina da Abdulhamid ba. Mutane ba su san wannan ba. Tashi ne daga jikinta gaba ɗaya na nufi ɗakina. Na zauna a saman katifata, ban ji ina buƙatar komai ba sai kuka da nadama. A ranar ban rintsa ba, har sai da na rubuce labarin ƙaddarar rayuwata tas a jikin takardar nan da Abraham ya karɓo min. Da kan ban yi niyyar zuwa ba, amma yanzu zan je saboda yara waɗanda ke ta ɗaukin zuwa. Misalin 8:30 na dare aka aiko ana kira na. Na san ba zai wuce Abraham ba, wannan karan ban Musa ba, na saka hijabi na na fita. Inda ya saba tsayuwa na nufa, yana tsaye a gurin jingine da motarsa yana kallo na har na ƙaraso. Ya kike? Ina lafiya. Na amsa ba tare da na kalle shi ba, sai kuma ya yi shiru yana kallo na. Kamar kina cikin damuwa. Sai a lokacin na kalle shi. Kai ne ƙarin damuwata. Da za ka daina bibiyata da na samu salama. Ka tafi, na yafe maka, kai ma kana cikin ƙaddarata. Za ki aure ni kenan? Ba zan aure ka ba. Na amsa masa ina kuka. Ko da zan musulunta? Ko da za ka aikata abin da ya fi musulunta. Idan za ka musulunta, ka musulunta saboda Allah kawai, saboda gudun azabarsa, saboda tsoronsa, saboda ƙaunar annabinsa. Kar ka musulunta da ni, domin ni ba mai tabbata ba ce, amma Allah tabbatacce ne, wanzaje ne, wadatacce, tsarkakakke, tsaftatacce. Ka musulunta saboda tsoron wuta da kwaɗayin aljanna. Za ka iya musulunta a yau saboda ni, gobe Allah ya karɓi rayuwata. Shin za ka ci gaba da musuluncin ne ko za ka daina? Amma idan kai saboda Allah, shi Allah tabbatacce ne, imaninka zai tabbata har aljanna. Kada ka yi komai saboda ni, a yanzu ba aure ne a gabana ba, ba na jin kuma zan sake soyayya ma balle ne aure. Saboda me? Saboda mutumin da nake so ba zai taɓa aure na ba. Ya faɗa min zai mutu da sona a ransa. Ni kuma zan rayu da ƙaunarsa har zuwa ranar da ajalina zai riske ni. Na ƙarasa cikin kuka. Wannan wani mai sa'a ne haka? Wani ne wanda ya so ni a lokacin da duniya ta guje ni, ya taimaka min a lokacin da bani da mai tsaya min, ya so ‘ya'yana a lokacin da ubansu ya guje su. To me yasa yanzu ba zai aure ki ba? Saboda na auri ɗan uwansa, mutumin da ka keta min hadi a gidansa. Don Allah wannan ya zama zuwa na ƙarshe da za ka yi gurina. Ka bani na ji da damuwata. Na ƙarasa ina haɗe hannayena ina roƙonsa. Ke bike da haɗuwar muƙaddara ba ce? Ta ya za ka yi wa mace fyaɗe da daddare a lokacin da kake ɓoyen kanka, sai kuma ka dawo da rana ka kawo kanka ba tare da fargabar komai ba? Da za ki buɗe zuciyata babu abin da za ki gani sai ƙaunarki. Son ki ne yasa nake sha'awar barin addini na na dawo naki.
Zan iya haƙurin zama da ke a haka da soyayyar wani a ranki. Da sannu zan koya miki sona har ki aminta. Babu namijin da zai koya min so a yanzu. Sai da safe. Ina faɗar hakan na juya na nufi cikin gida. Ina jin sa yana ta kira na, na ƙi amsa har na shiga gida. Dan daga ranar babu ranar da bana bacci da baƙin ciki. Sai a yanzu na gane cewar na yi kuskure a lokacin da babu hanyar gyara kuskuren. Daga lokacin ba sake zuwa aiki ba. Umarnin Abdallah ya hau kaina na cewar na bar aikin idan dai ba za su canza min tufafi ba. Ban tafi na faɗa musu ba, sai dai na san mawuyacin abu ne su yarda su canza min. Balle kuma yanzu da na jawo mai kamfanin faɗa da mahaukaci. Koya ma suka ƙare oho. Ai kuwa dai koya suka ƙare biki sani ba. Tunda ke kika samu kanki guduwa kika yi. Masu saurare, wannan shi ake kira ihu bayan hari. Lallai Halimatu ta kamu da son Abdallah a lokacin da shi kuma ya riga ya haƙura da ita, duk da cewar shi ma ba zai iya cire ta a ransa ba. To fa, ga mu nan mun gangaro, Ahmad ɗin ne ko kuwa Kabir ɗin ne? Abraham ya haƙura ko zai ci gaba da nema? Mu haɗu da ku a kashi na gaba.